Shi musulunci abin da ya faɗa a dunkule cewa wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf wal rijali alaihinna daraja. Kun ga anan Allah maɗaukin sarki ya nuna duk wasu haƙoƙi da ake shimfiɗawa, wanda yawanci mu maza idan aka kira mu aka ce ana son za a yi magana akan auratayya, to mu abin da muka fi dagewa a kansa, mu yi magana akan haƙƙin miji akan matarsa. To ina haƙƙin mace akan mijinta? Tunda Allah ya ce ai wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, kawai dai a ƙarshe ya ce wal rijali alaihinna daraja. Mata ya kamata ku fahimci cewar maza suna da fifiko akan ku, amma wannan fifikon ba fa fifiko bane wanda ya shafi in kin yi aiki na yi aiki, in an tashi ba mu lada za a bambanta. A'a, ana magana ne akan fifiko na halitta. Akwai aikin da namiji zai iya yi, mace ba za ta iya ba. Akwai aikin da mace za ta iya, namiji ba zai iya ba. Yanzu mace za ta iya goya ɗanta daga gidansu ta tafi kasuwa da shi. Duk lokacin da ka samu wani mai gida ka ba shi ɗa ka ce i goya ije da shi kasuwa, ba zai iya ba. Ba zai iya ba. Ko irin yar jakan nan da ake ta zamani wanda Tura da Laraba suke amfani da ita, za ga ba a baya ake yaro bambu ba, a ƙirji ake goya shi. Kuma shi ma na zuwa wani ɗan lokaci ne kaɗan. Amma mace za ta goya yaro mai rigima, mai kuka, za ta iya haƙura da shi. Kun ga a nan gurin Allah ya mata wata baiwa wanda namiji ba a yi masa wannan baiwar ba. Namiji zai iya zuwa ije i rigima, ai kokawa da shi, ko ƙwace ne iya kawo matarsa, bata san ƙwace iyo ba. Wani mutum aka ce da talauci ya ishe shi, ya rasa yadda zai abinci, aka rasa yadda za a yi, ba inda ya zarce sai kicin. Ya je tarar da sun ci abinci sun ƙoshi, an ɗebi wani ma an saka a cikin freezer, duk irin malmala malmala ɗin na tuwo, miya an tura ta kuka, an tura ta kuɓewa, an tura ta taushe, an tura ta wane ne, an tura an ajiye. Da ya tashi ya shiga da leda daman, ya ɗebo tuwo iya yadda zai ishe shi, shi da 'ya'yansa da matarsa. Ya ɗebi miya iya wacce za ta ishe shi. Yana fitowa ƙofar gida aka cafke shi, aka kama shi, ko kawa ake yi. Ya fincike a guje, fita a guje sai gidansa. Yana zuwa ƙofar gida an riƙe shi. Sai ya ce, "Talatu, leƙo." Ta leƙo, ya ce, "Ungo ku cike da yara, mu mun tafi." Kun ga mace za ta iya wannan aikin? Ba za ta iya ba. Kun ga shi zuwa iya je yo kokawa ya kawo musu, ko da haramun ne su ci. Ko kun san fuqaha sun ce idan ka rasa halal, ka neme ta, ka neme ta, ka rasa wajen iyalinka, za a iya kai musu shubuha. Ba fa ƙofa nake baku ba na cewar aje a yi abin nan. Allah kada ya jarrabe mu da irin wannan yanayin ma da sai an ci haram ko sai an ci shubuha. To wannan kun ga yana daga cikin abin da ya kamata mutane su sani cewar harkar haƙoƙi tsakanin miji da mata ne Allah ya raba. Duk wani haƙƙi da aka ce matakka naka ne a kanta, to ita ma tana da irin wannan haƙƙin a kanka.